Bismillahirrahmanirrahim. Azizan Baba, babi na 22. So ku yi haƙuri, na san kun ta jira, kun ta jira. Insha Allahu yanzu dai mun dawo baki ɗaya da ikon Allah. Sai fatan Allah ya sa mu gama lafiya. Na gode sosai. Don har cikin ransa baya son mutanen nan, yanzu abin har ya fi da. Sunan garin ma da Hajiya ta faɗa ji ya yi tamkar ta watsa masa ruwan dalma a zuciya. Ana ta jiran ganin zuwan su Dadi, har aka yi la'asar ba su iso ba. Lubna ƙanwar Mami ce ta kira Hajiya, nan take ji tana gidan Hadiza taron surukanta za su dawo gari. Lubna ta yi murna tana faɗin ita ma tana nan tafe yi musu sannu da zuwa. Kamar Mami ta zage ta haka ta ji. Ganin Hajiya ya sa ta ce Allah ya kawo ki. Shigowar motar Dadi da hon ɗinsa ne ya sa suka san 'yan Mazoji sun iso Kano. Azizan Baba da ta yi amai ya fi 10 kafin a zo duk ta ɓata jikinta. Baba ne ya fito yana faɗin, Alhamdulillahi masha Allah mun sauka lafiya. Tabawa da Inna Gaje sai kalle-kalle suke yi, don rabon da su zo gidan har sun manta. Dadi ya kamo hannun Aziza yana faɗin, sannu mai aman mota. Sunkuyar da kai ta yi tana murmushi. Mai gadi da ma'aikatan suka zo suna ɗibar gaisuwar Baba, sai washe baki yake yi. Yana faɗin kai Aminu wannan gida uwa aljanna, kai ai sai mutum ya ɗauka ya mutu ne alƙur'an, ya samu rahama. Munir kuwa ya ƙyalƙyale da dariya. Masu aiki kowa sai ƙara sunkuyar da kai suke, kar su yi ɓaramɓarama. Dadi ya yi murmushi ya ce mu je Baba. Sandarsa ya dogara yana saɓa babbar riga, suka nufi ciki. Yana ɗaga sanda tana ƙara ɗib-ɗib. Baba Tabawa tana riƙe da ledar kayan wasan Aziza. Masu aiki suna riƙe da kayansu, suka biyo su don ajiyewa. Assalamu alaikum Dadi ya fara sallama, sannan Baba ma ya yi. Wa alaikumussalam sannunku da zuwa. Alhaji sannunku da zuwa. Hajiya ta tashi tana ta rawar jiki. Mami da idanuwanta ya ciko da ƙwallar baƙin ciki, aikin gama ya riga ya gama. Abdulaziz ko kallonsu bai yi ba, kamar ya kashe su yake ji. Babu wanda ma ya kula da shi a falon. Azizan Baba tana maƙale jikin Baba Tabawa tana kallon gidan. Mami ce ta galla mata harara. Aziza da ta san ba ƙaunar su take yi ba, ta ɗauke kanta. Baba Tabawa ta ce ina ne bayi? Mami ta ce to za a fara ƙazanta a gidana ko? Duk da a ranta ta faɗi hakan. Dadi ne ya ce ga shi can, Siyama nuna mata. Baba Tabawa ta ce tashi ki sauya kayan. Tana taɓa Aziza. Munir ya ce mai aman mota. Hajiya ta ce ayya amai ta yi ashe. Oh sai ka ce ƙanwata Amina tana ƙarama, ita ma haka take da aman mota. Siyama ta ce kai Hajiyar Pakistan ɗin. Hajiya ta yi murmushi ta ce ita ɗin maman Sahil da Sahal ba. Mami ta ji mugun haushin wannan labari da Hajiya ta bayar. Gani take ta rage musu ƙima. Ba ta taɓa nuna ta san hanyar ƙauye ba. A nan suka yi sallah, aka zauna a dining cin abinci. Baba ya ga ana janyo chairs ana zama. Inna Gaje ta taɓa baki, ganin Abdulaziz a kwance ya rufe fuskarsa da pickup. Barci ne ya ɗauke shi a hakan, wanda bai san lokacin da ya yi ba. Mami ce ta ce Inna, ku taso mana. Baba ya ce a'a mu kam dai a kai masaukinmu don Allah. Don Aziza ce ta raɗa masa hakan, don mutanen gidan ba su karɓe su yadda ya kamata ba. Mami ta taɓa baki ta ce bari a kira shi. Tana duba three-seater ta ga Abdul. A'a son, my son lafiya kake kuwa? Baba ya ce au Abdulaziz ɗin ne a nan, amma shi ne ko ya zo ya gaishe mu. Mami ta ɓata rai ta ce ba shi da lafiya ne Baba, bai san ma kun zo ba. Cikin tausayawa su Inna suka ce mai ya same shi? Banza ta yi musu. Abdulaziz ya tashi yana yamutsa fuska. Baba ya ce gawa ta ƙi rami sannu. Daurewa Abdulaziz ya yi musu sannu da zuwa, sannan ya nufi sama ransa a ɓace. Azizan Baba ta kalle shi ta taɓa baki. Abinci Mami ta ɗibar masa ta nufi sama don ba wa ɗan lelenta. Yana wanka ta shigo. Ajiyewa ta yi ta sa maganinta. Karo na biyu sannan ta nufi kiran Dadi don ya zo ya fitar da su da su Baba. Ganin Hajiyarta a wajen ne ya sa ba ta jona burner ba, a cewarta falon warin tsofi yake yi mata. Clashing suka yi ta ce sun ƙi zama su ci abinci, wai a kai su masauki. Dadi ya yi murmushi ya ce to sai a kai musu can ai, mu je a kai musu su huta.
Mami ta ce, "Bari na ga jikin Sam, ba shi da lafiya." Dadi ya yi gaba yana faɗin, "Ok," ko kallon ta bai yi ba. Da harara ta bi shi ta nufi ɗakin Abdulaziz. Yana kwance ya ƙura wa silin ido, duk jinsa yake a hargitse. Mami ta taɓa shi tana faɗin, "Sam, me yake damunka?" A hankali ya ɗago yana faɗin, "Mami, ban san abin da yake damuna ba, ina ji kamar na kashe kaina. Da gaske sun dawo. Da gaske ne Dadi ya fi son su a kanmu." Mami ta zauna tana sauke numfashi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, komai zai wuce.
Ba na son na ganka cikin damuwa." Tea ta fara zuba masa ta tura masa tana faɗin, "Sha wannan ko ka ji ƙarfin jikinka." Karɓa ya yi ya sha kaɗan. Kuskus ta zuba masa kaɗan da stew wacce ta sha wadataccen tsokar kaza da hanta. Da kanta take ba shi, tamkar wani ɗan yaye. Kaɗan ya ci ya ɗauke kansa yana gyara kwanciya. Gaba ɗaya jikinsa ciwo yake masa. Wutar ƙiyayyarsu Aziza na ƙara ruruwa a ransa. Abin da bata sani ba, sau biyu gobe da nisa ya ce a zuba, Hajja Fatu ta ce sau uku. Dadin nasa ma a yanzun ba ya son ganinsa. Mami kawai ce a gabansa, tana sane ta yi zamanta. Dadi na saukowa ya ce, "Baba, ku ci abinci. Hajiya ta ce da alama dai baƙunta suke yi, alhalin da gidan da masu gidan duk nasu ne. Hisham ne ya yi dariya. Baba ya ce, "Kayya, mu kam dai gwara mu je can masauki." Azizan Baba tana riƙe da hannunsa, don duk a takure take. Kallon da Mami ta yi musu kaɗai ya isa ta san matsayinsu a gidan. Dole Dadi da Hajiya da Hisham har da su Siyama suka ɗunguma zuwa gidan Baba, wanda Dadi ya shigar da shi gidansa. Akwai ɗan tazara tsakanin cikin gidan da ɓangaren su Baba. Kowa fuskarsa cike da farin ciki. Tun da Baba ya hango gidan yake sanya wa Dadi albarka. "Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Allah ya yalwata arzikinka." Ana ta amsawa da "Amin, amin." Mai gadin gate ɗin yana ta baya yana ƙara gyara gidan. Mai aikin da aka kawo ta hanyar Hajja Fatu ce ta taro su tana zubewa. "Sannunku da zuwa, Hajiya." Azizan Baba sai kalle-kalle take tana mai jin daɗin ganin gidansu su kaɗai. A matsakaicin falon duk suka zauna aka kunna lamps da AC. Dadi ya ce, "Baba, ga naka ɗakin." Baba yana ƙara kwararo addu'arsa. Uncle Hisham ne ya buɗe masa ɗakin. Komai na ɗakin golden ne, tun daga gadon har zuwa resting chair ɗinsa mai kama da gado. Babu abin da Dadi bai sa wa Baba a ɗakin ba, hatta da asuwaki akwai shi. Kowa ya shiga ya duba, Aziza sai washe baki take yi tana bin su zungui-zungui, Siyama da su Munir ma bin su kawai suke yi. Daga nan aka nufi ɗakin Inna Gaje, wanda yake kusa da na Baba. Komai nata ash colour ne, hatta kayan sawa an jera musu a sif. Kukan murna ta fashe da shi tana sa wa Dadi da iyalansa da 'yan uwansa albarka. Daga nan aka nufi ɗakin Baba ta Baba, komai na ɗakinta ita ma ash ne, daidai da na mahaifiyarsa. Tana ta ƙwalla tana godiya. Azizan Baba ta tsaya daga bakin ƙofa ta kwaɓe fuska. Munir ne ya hango ta ya ce, "Mai aman mota, ya dai?" Hankalinsu ne ya dawo ga Aziza. Baba ya ce, "Ya aka yi ne, Azizan Baba?" Rau-rau ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ina inda zan dinga wasa, a ina zan ajiye 'yan amana?" Hajiya Ruƙayya da tunda ta ga Aziza ta ji tana ƙaunarta, musamman tunda ta san marainiya ce. Ita ce ta ce, "Su waye 'yan amana kuma?" Inna Gaje ta ce, "Ta bar ta kawai, Hajiya, sokwanci ne kawai." Baba ya ce, "Ku ji 'ya, watakon ke ba ta gidan kike yi ba, ta inda za ki ajiye 'yar tsanarki kike ko?" Dadi ya yi murmushi yana jin tamkar ya sauke abu mai nauyi a kansa. Ya ce, "Zo ki ga ɗakin 'yan amanarki." Washe baki ta yi tana nufar inda ya nufa. Wani ɗan corridor ne daga gefen step ɗin da ya raba tsakanin ɗakunan su Inna. Two door ne a wajen suna facing juna. Ɗayan ya tura. Wow! Wani tsararren ɗaki ne wanda ya sha gado ɗan Turkey madaidaici, sai mirror da steel wardrobe ɗinta a manne jikin bangon. Ga abin jera takalmi cike da shoes, ya san size ɗinsu ɗaya da Pretty. Duk ɗakin sai ya fi na tsofaffin kyau da tsaruwa. Azizan ta yi dariya ta yi dariya ta ce, "Yanzu nan ne ɗakin 'yan amana?" Siyama ta taɓa baki tana ganin ƙauyanci. Su Baba ta Bawa rasa inda za su sa kansu suka yi don daɗi. Dadi ya ce, "Can kuma ɗakin karatu ne don ni ina son karatu, kuma in dai ba kya karatu za mu ɓata." Suka nufi ɗayan ƙofar. Babu hayaniya da yawa a ɗakin. Tebul ne da kujeru biyu, daga gefe kuma loka ce ta ajiye materials ɗin karatu. Baba ya ce, "A'a lallai Aminu, watakon ita har ɗaki biyu ka yi mata."
Duk aka sa dariya banda Pretty da Siyama, don su babu wanda yake da labirari a gidan, hatta da Abdulaziz bai da shi. Baƙin ciki ne ya sa suka ce za su koma. Hajiya ta ce su jira su tafi tare. A nan aka bar Aziza tana ta tsalle da murna. Inna Gaje ta nufi ɗakinta, haka ma Baba da Baba ta bawa don su yi wanka su nutsu. Ga abincin nan masu aiki sun ajiye musu. Har Dadi suka koma part ɗinsu Hajiya tana ta faɗin masha Allah, Allah ya albarka. Daman duk wanda yake kula da iyayensa ya gama arzikin duniya da lahira. Uncle Hisham ya ce gaskiya Yaya tsarin gidan nan ya yi, Allah ya tsine idanun maƙiya. Amin ya Allah. Mami ke ta waya da Hajja Fatu bayan ta sauko ƙasa. Ganin Abdulaziz ya koma barcin masifa. Sanar da ita take yi abin da Dadi ya yi musu yanzu na ko-in-kula da rashin lafiyar da ta ce Abdulaziz yana fama da ita. Hajja Fatu da take wajen tailor tana zaɓar ɗinkin da za a yi mata atamfar da Mami ta ba ta. Hajja Fatu ta ce, ta fa ce aikin nan dole sai an yi haƙuri, ki yi ƙoƙari ki samo wannan abin dai a kai masa. Mami ta ce yau ɗin nan kuwa zan yi ƙoƙarin samun wasu, wallahi duk hankalina a tashe yake. Nan Hajja Fatu ta dinga famfata a kan lamarin. Suna cikin wayar ta ga sun dawo. Zan kira ki anjima, ta faɗa tana kashe wayarta. Hajiya kun dawo kenan. Ni ma yanzun na sauko daga wajen Abdul, ba shi da lafiya. Na yi na yi mu je asibiti ma ya ƙi. Dadi ya ce mai ya same shi ne? Bari mu yi sallah sai mu je asibitin. Bayan la'asar ne suka ci abinci. Hajiya da Hisham suka yi musu sallama. Dadi ya ce alhamdulillahi yanzu hankalina ya kwanta. Mami ta galla masa harara. Cikin hanzari Dadi ya ce oh my God, wallahi na sha'afa, ya jikin son ɗin? Bari in kira Dakta Taofiq ya zo don na gaji sosai. Ya faɗa yana latsa rantsetsiyar wayarsa. Mami da ta kai iya wuya ta ce i ai dole ka manta kana ta hidima ba. Murmushi kawai ya yi. Assalamu alaikum ya faɗa. Dr. Taofiq ya amsa. Nan Dadi ya sanar da shi ko zai samu damar zuwa nan gidan, Abdulaziz ne ba lafiya, ko kuma a kai shi can asibitin. Likita ya tambayi abin da ke damunsa, Dadi da bai sani ba ya ce me yake damunsa Hadiza? Mami kamar ta mutu don takaici ta ce ni ma ban sani ba. Shi ba likita ba ne, idan ya zo ya gani. Ta ja tsaki ta nufi sama. Dr. Taofiq ya ce ga ni nan zuwa Alhaji. Ya kashe wayar, don ya ji abin da Mami take faɗa. Da sauri Dadi ya tashi ya bi bayanta don ganin jikin Abdul ɗin. Tana zaune ta saka shi a gaba ta zabga tagumi. Ta taɓa jikinsa ta ji sanyi ƙalau kamar gawa. Yaye bargon ta yi da sauri ta ga yana sauke numfashi, sai gumi yake yi. Dadi ne ya shigo ya zauna bakin gadon kusa da Mami yana taɓa jikin Abdulaziz ɗin. A hankali ya buɗe idanuwansa wanda suka yi ja da alama yana jin jiki. Sannu Abdul, ya jikin naka? Yunƙurawa ya tashi ya jingina ya kau da kai daga kallo. Dadi ya ce da sauƙi. Mami ta ce me yake maka ciwo? Rasa amsar da zai bata ya yi don bai sani ba. Ƙara tambaya ta yi ya ce ban sani ba, kawai jikina ne ba ƙwari, sai baccin nan da ya dame ni. Dadi ya ce yanzu dakta zai zo, Allah ya sawwaƙe. Ka tashi ka yi sallah don magariba ta kusa. Ya fita don shiga ɗakinsa ya ɗan huta kafin magariba. Sai ka ce damuwa kai da ciwon nasa. Tun da suka zo ba shi da lokacin mu ai. Abdul ya tashi don watsa ruwa ya ji sallar la'asar. Fita ta yi tana mai danne ɓacin ranta. Ta nufi ɗakin Dadi. Yana zaune yana canza channel a falonsa da ke ɗakinsa. Assalamu alaikum ta yi sallama cikin natsuwa. Wa alaikissalam, ya jikin nasa? Ta zauna kusa da shi tana faɗin ya shiga wanka ma, ya hanya? Dadi ya ce alhamdulillahi. Yau dai kin ga Allah ya nufa sun dawo. Mami ta yi yaƙe tana matsawa jikinsa don yi masa tausa ta ce, ai kuwa yanzu komai zai tafi yadda ake so. Dadi ya ce sosai ma kuwa. Kin ga zan fi samun natsuwa. Tausa take masa don ta fara samun abin da gobe da nisa ya ce mata. Dadi ne ya ce a gajiye nake, kar ki hargitsa ni yanzu. Lokacin sallah ya gabato. Mami ta shagwaɓe fuska tana faɗin ba fa wani abu na ce ka yi min ba, kawai ɗumin jikinka nake son ji ne. Dadi ya yi murmushi yana shafa gemunsa. Ya yi mata raɗa a kunne. Gaba ɗaya suka sa dariya. Wayarsa ce ta yi ringing. Dr. Taofiq ne ya zo. Yana falo a zaune. Likita ya zo, bari in taho da shi. Mami ta ce ok. A tare suka fita ya nufi ƙasa. Ita kuma ta koma ɗakin Abdul. Yana zaune kan praying mat ya rasa abin da yake damunsa. Ƙiyayya ce kawai take kai kawo a ransa, wanda bai kai har zuci ba. Ko ganin su Baba ba ya son yi.
Wanda a da yana ɗan jan Baba da wasa, yanzu ji yake yi zai iya kashe su gaba ɗaya. To masu saurare, bari mu.